Assalamu alaikum, mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya, babi na 30 da ruwa ha kara wa mamma saboda suman da ta yi, sai da ta kusan awa 2 sannan ta farka. Kallon shi ta yi yana zaune ya sanya hannun shi a haɓɓan shi yana kallon ta. Idanun shi jajir suka yi, murmushi ya yi mata sannan ya ce, "Za mu iya tafiya gurin ɗaurin auren?" "A'a, ba zan iya fita ba, kawai ka je a ɗaura auren," ta faɗa mishi a ronani. Bai mata musu bai saka ya fita. Maganar da Husna ta yi tare da halin da mamma ta shiga shine ya ɗaura ayar tambaya da Husna da mamma waye mai gaskiya. Kan shi ya rikici. A hankali ya ji ke jan motar shi har church ɗin da za a ɗaura auren. Kallon mutanen cikin church ɗin yake kamar suna mishi dariya, tsabar ya sanya damuwa a ran shi. Ko da aka yi musayan zobe wajen da za su sumbaci bakin juna ne maganar ta kau moɗa, domin da ya kai bakin shi sama lips ɗinta ya sumbata. Daga nan aka ci gaba da shagali, sannan ya yi shiru ya zuba masa ido har aka gama. Tun da aka kai Dibana take rawan kai, hankalinta ya kwanta. A gefe guda kuma shirin da ya yi sai suka yi amfani da hakan domin suna gudun abin da zai iya fitowa bakin shi. Sai aka ce jinin mamma ya haura, kar a ce za a yi wata magana gudun matsala. A church kuwa hankalinsu ya tashi suma dan abin yana samun su, amma gudun kar ya fita musulmai su ji yasa suka kama bakin su. Kuma dama ai ɗabi'ar su ce. Kwanan ta 6 ko inda take bai kalla ba, shige da ficen shi yake kawai. Abincin da yake shigowa da shi ya ajiye yayi saman dining table ya wuce ɗakin shi. Kafin ya fito da bana da mugunta ta watsa mishi pills a cikin miyar abincin, dan sakwara ne da miyan egusi, sannan ta koma ɗakinta. Yana canza kayan shi ya fito. Zama ya fara cin daga shi sai kwata da bakin shi wanda suka bawa surar jikin shi damar bayyana kansu. Fitowa da bana ta yi da wasu mahaukatan sexy dress, kawai da kai ya ci gaba da cin abincinsa. Tun bai ci rabin abincin bai fara jin mare shi na ɗaurewa. Ina gama ci ya sha ruwa ya koma falon ya zuba wa TV ido, wanda a zahirance ba kallon yake ba, zufa ce ke karyo mishi da ko ina na jikin shi. Sai dai a yi haƙuri Mr. Arrogant. Ai kuwa naman wandon ta cika dam. Ya ci ya ƙoshi, to me ake jira? Kallon da bana ya ga yadda take lasar hannunta tana shan wani ice cream kamar wanda aka janyo. Aikuwa ya rufa mata don ƙwace abin hannunta, kamar wani zaki haka ya koma mata. Da ƙyar suka shige ɗakinta. Maganin da ta zuba mashi sun yi ƙarfi da yawa, don haka ya rufe idanun shi ya da gargaji 'yar banza. Ɗaya ƙawarta ta ce ta saka, tsabar mugunta ta zuba mishi huɗu, sai da ya gurje ta fiye da tunanin mai tunani, don shi ma ya gaji sosai, idan har sauka ya yi a kanta ya kwanta a ƙasa yana ji. Bai taɓa shiga wannan halin ba sai yau, ji yake kamar ya cire abin ya huta. Ta kanta abin ya dame ta don ya mata mungun wulakanci na fitar hankali. Tashi ya shiga ban ɗaki ya sake ruwan sanyi a kan shi, bai ji dama dama ba, kawai ya fito. Bai damu da halin da take ciki ba, ya miƙar da ita. Ganin sake zurmaka mata zai yi ta fashe da kuka. "Don Allah ka bar ni haka, ni fa ban san idan na saka maka zai zame maka matsala ba. Da ban saka maka ba, don Allah ka bar ni, jikina na ciwo." Bacin rai da takaici suka hana shi magana, don haka ya shige ta sosai. Duka ta kai mishi tana kuka tare da masifa. Buɗe idanun shi a kanta wanda suke kyallin kwalla. "Me na yi miki? Me yasa kika zuba min pills? Kin san yadda nake ji kuwa? Me bi idan kika ji a jikinki kowa ya baki shawara zaki bar mishi a gurin?" Ya gaya mata idanun shi a rufe. San bai jin daɗin abun, amma halin da yake ciki dole ya rabu da madara mai zafin da take kwance bisa mararsa. Da haka ya rufe idanun shi ya ci gaba da aikin shi son ran shi, sai da ya abin shi ya ishe shi sannan da ya ji zai fidda madarar ya yi maza ya fiddo da abar shi waje ya watsa mata madarar a saman jikinta. Aikuwa da yawa da su gashi da zafin shi. Komawa gefe ya sauke ajiyar zuciya, sai da ya huta sannan ya tashi ya shiga ban ɗaki. Wanka yi sosai sannan ya fito ya same ta a dunkule. Zuwa ya haɗa mata ruwan wanka sannan ya zo ya ɗauke ta zuwa ban ɗakin ya sanya ta a ruwan. Rike shi ta yi tana kuka. Wayyo ciki na ciwo, mara na zafi. Ajiye ta yi sannan ya fita abin shi. Wanka ta yi tare da fasa jikinta sannan ta fito. Da ƙyar take haɗa tafiyar ta saboda gurzar da ta sha a hannun bawan Allah nan kamar ba gobe. Ko da ta fito ta samu baya nan, kamar ma a gidan ne baya nan. Tunda muka shiga Kaduna ya ajiye ni wani gida wanda zan zauna ya koma. Dan gidan akwai komai har da masu aiki. A hankali nake sabawa da wasu abubuwan, amma idan na tuna iyayena sai na ji zafin rashin kunya da na yi. Yau na cika kwana 6 da barin gida. Tunda na yi sallar isha nake zaune ina tunanin zan koma gida kawai tunda bai zo ba. Sai ji ne an turo ƙofar falon. Kallon shi ne sai na kamar an halbe shi a bayan shi ne ko sara ne. Ina.
Sa gaban shi ya zube jikina. Abin da ya fito bakin shi ita ce, wace ce ke? Me kika zo nema a duniya ta? Me yasa suke ƙoƙarin dakatar da ni? Me yasa suke son kashe ni? Shigowar Daniel da wani likita ya sa ni kasa amsa mishi question ɗin shi. Shiga da shi ɗaya daga cikin ɗakunar gidan aka yi. Ina tsaye a bakin ƙofar sai sintiri nake kamar mahaukaciya. Ɗakin da nake kwana na je na ɗauki wayar innarmu na kira ina kuka ce, innarmu, don Allah ku sanya mu a cikin addu'o'in ku, muna cikin tashin hankali. Kashe kiran na yi, sannan na kashe wayar baki ɗaya na nufi ɗakin shi. Kallon Daniel na yi wanda suka fito daga da likita. Ban tsaya jin me za su ce min ba, na shige ɗakin. Ina kwance da ciki, zuwa na yi na sanya shi a gaba ina kuka. Haka muka kwana har asuba. Na tashi na yi sallar na fita, sannan na koma kan gadon na je na ɗauki kanshi na ɗaura akan cinyata ina shafa kanshi, hawaye ina zuba. Shigowa Daniel ya sake murmushi sannan ya ce, "Illo, ya jikin buroda na?" Goge kwalla na yi sannan na ce, da sauƙi. Yau wasu na ba mu da lokaci, ina ga ki kira Imam Modibbo ya zo ya ɗauki ɗan shi, dan a yanzu na san ana can ana binciken inda muke. Da sauri na cire kanshi a cinyata na fita zuwa ɗakin na ɗauko wayata. Cikin sauri har tana faɗuwa na kira layin innarmu na yi ta shiga min tambaya. Innar, babu lokaci, maza ki kai wa Ummi ko Abba wayar, idan baki same su ba to Faiz. Ai ga mu a cikin gidan, bari na ba su. Tana mika Abba Imam Modibbo na fashi da kuka ce, Abba, ba mu da lokaci, ka san yadda za a fidda rayuwar mu cikin hatsari. Idan kuma akwai yadda za ka yi kafin ka iso a turo mana jami'an tsaro, Sadiku yana cikin wannan halin rayuwa ko mutuwa, muna garin Kaduna. Daga haka na kashe wayar na koma ɗakin na zauna, muka sanya shi a gaba muna kallon yadda. Bayan awa guda aka kuma kira na, Abba da kanshi ya ce mun shigo Kaduna kuma mun sanya an zuba jami'an tsaro, kuna ina ne? Mika Daniel na yi wayar suka yi magana. Kashe kiran yayi bayan kamar minti 20 suka iso, sai da Daniel ya buɗe min window na ga Abba ne. Muka je aka buɗe musu gate ɗin. Shigowa suka yi har da motar asibiti da sojoji. Sannan da 'yan sanda, sai Jama'atul Nasrul Islam da wasu daga cikin ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatul Sunna, sai 'yan ƙungiyar Ɗariƙatar Tijjaniya da 'yan Qadiriyya. Da yake dukkansu suna da kyakkyawar alaƙa da Imam Modibbo, shi yasa da ya gaya musu halin da yake ciki suna ba da zukatan da domin taimakawa ɗan uwansu wanda yake musulunci hidima. Ɗaukar shi aka yi tare da saka shi a saman gadon marasa lafiya aka fita da shi. Ni da Daniel muka rufa masa baya. Motar Imam na shiga, Daniel na asibiti. Muka bar gidan. Cikin ikon Allah muka isa airport. Daga nan kai tsaye jirgin Jere Airline muka shiga. Lokaci zuwa lokaci Modibbo yana share ƙwallon. 38 years rabon shi da Sadiq, yau gashi cikin wannan yanayin. Murmushi da ya kalle ni sannan ya ce, Allah yi miki albarka, ke ƴar halak ce, kina ta saka rayuwarki a hatsari saboda ni. Me yake buƙata ne yarinya? Kallon inda dakta yake kwance na yi na rufe fuska na. Dariya Daniel yayi sannan ya ce, sa ai idan Bros Romeo no, to tabbas Illo Juliet ce. Murmushi yayi sannan ya ce, Allah yi muku albarka, ya sanya wa soyayyar ku albarka. Murmushi na yi a raina na ce amin. Mun isa Yola lafiya, sai dai muna shiga cikin gari muka samu an saka dokar ta ɓaci. Ashe Kiristoci ne suke zanga-zanga akan labarin ba da suka samu Modibbo zai ɗauko mu. A bar musu fasto ɗinsu shine suka yadda hankalin mutane, jami'an tsaro suka sake musu ruwan zafi da barkonon tsohuwa. Turgas. Mu dai Allah ya kawo mu lafiya kuma alhamdulillah Modibbo bai kai mu asibitin shi ba, ya kawo mu gida dan ya ce yana tsoron kar a bi shi asibitin. Duk ilahirin yan gidan sun fito lokacin da muka iso. Da murmushi na isa gurin iyayena, ɗaukar shi aka yi zuwa cikin gidan. Tsayawa na ina kallon su yayin da Fa'iz ya riƙo hannun Daniel suka shige cikin gidan, ni kuma na bi bayan iyayena. Gaskiya kin kware sosai, na zata ke kasasshiya ce, ashe yanzu aka fara gwabzawa. Kin tsallake mataki na biyu, akwai matakai masu yawa, ta ya zaki tsallake su? In ji Sadiq Mungu. Juyawa ne idan har su innarmu sun shige cikin gidan, na kalli cikin idanun shi cikin ƙwarin gwiwa ce, da farko tsoron ka nake ji saboda bani da namiji a bayana, a yanzu kuwa ga namiji nan sadauki na, jarumi na, namijin gaske. A yau ya faɗi, ina maka albishir da gobe idan ya tashi sai ya shafa tarihin kowa a cikin ku. Ban san me matsalar ka da fafutukar haɗama akan dukiyar da ba aka da kaso a ciki, amma mai guri ya zo. Ina gama gaya mishi haka na yi wucewa ta, dan ba zan iya tsayawa a gaban wannan dan jagaliyar ba, mutum babu komai a ran shi sai iskanci da rashin hankali. Ina shiga na yi wanka tare da soya kaya na kwanta rama barcin da ban yi ba jiya. A cikin gidan kuwa Ummi da Faiz tare da wani likita suka rufa a kan shi. Duk wani abin da za a buƙata sai da aka kawo daga asibiti. Suka shiga neman rayuwar shi wacce numfashinsa take sauka duk bayan minti. Life support ɗin shi yana gangarawa ƙasa da 60 zuwa 51. Wani lokacin idan ya ja numfashi ba zai dawo ba sai bayan minti 10 cal. Wannan shi ne mafi girman tashin hankalin da Ummi ta gani a rayuwarta, inda a garin bincike suka gano ai na'urar da take ƙir. To masu saurare, bari mu dakata ana sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.